Kuma duk wanda ya saki matar shi yana rashin lafiya, to ya san cewa fa sai ta shiga da shi. Za mu amsa tambayan da wata mata ta rubuto akan jiya cewa tana so a faɗakar da malamai da alƙalai da suka mata hukuncin nan da tana ganin an zalunce ta ne. Ta auri mutum bayan tana da wata mata, amma matan nan ya sake ta. Yanzu a taƙaice dai ita ce matar shi, wai kuma bayan rasuwan shi an kira ta an bata gado. Wannan mata kar ta ga cewa ba adalci ba. Mun bibiye labarin cewa ai mijin ya sake ta ne yana rashin lafiya. Kuma in dai ya sake ta ne yana rashin lafiya, wannan gadon da aka bata an yi adalci gaban Allah da Annabi akai, wai an zalunce ta ba ne. Ka saki matarka ne kana ciwo, kuma ana ganin mutum yana ciwo to alamar mutuwa ne. To malamai ba za su ce wai ai wani kaza, alamar mutuwa ne dama ciwo. Me za a ce? Kar ta ci gadon ka, ka ce ka dama wannan kawai ba abin da ta man, to ki koma gidan mahaifinki. Kana ciwo ba ka so ta ci gadon ka, saboda ta gama duk ɗawainiya da kai. Yanzu ka ce ka sake ta kana jin ciwo za ka mutu. Saboda haka malamai suka ce sai ta ci gadon ka, saboda ka sake ta ne kana rashin lafiya. Kuma duk wanda ya saki matar shi yana rashin lafiya, to ya san cewa fa sai ta shiga gadon shi. Amma rashin lafiyan da yake ciki, in dai ya mutu akan ciwon wannan rashin lafiyan, to shine za ta ci gadon shi. Amma ya sake ta yana rashin lafiya, sai watsaki ya zama yana jin shi lafiya lau, sai ciwon azali ya zo mishi, ba ta wanke kafa ba ta zo ta ce to zan ci gadon shi ba, za a ce sai ta hanya ki can don baki da gadon shi. Sai da ya sake ki bai da lafiya, yanzu ya warke, wani ciwon ya zo wai ai a ciwo ya mutu. Ba wai fa kawai idan ya mutu a ciwo ba ne, ciwon da kika bar shi a kai kwana ɗaya bai warke ba, a sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, har kika yi shekara ɗaya kin gama iddanki, kin je kin wani aure bai warke ba akan ciwon nan har ya mutu akai, to za ki zo ki ci gadon shi. Muƙaddara ma ta aure ka sai kai ciwo, ciwon nan da kake kai baka warke ba, ka sake ta, ta yi iddanta bayan ta shekara ɗaya ta je gidan wani mijin, ka har yanzu kana nan a ciwon ka baka warke ba. Ta je gidan wani mijin shi ma ɗin ya sake ta yana kan ciwo kuma bai warware ba akan ciwon nan. Ta ƙara zuwa gidan wani mijin, shi ma ya sake ta yana kan ciwo bai warke ba a kai, har yanzu ta je ta ƙara wani auren da a gama. Ɗan ta wancan ya rasu na farkon nan ya sake ta akan ciwon nan ta ya rasu, ta wanke kafanta, ta sa takalmanta, ta shafa mayafi kawai ta haka, ta je ta ci nashi. In an bata ta ji wancan ya rasu, ta ƙara yafa galanta ta je ta ƙara ɗauka, wannan ya rasu ta ƙara dai zuwa haka, duk sai an bu an babbata. To a nan ne mata wanda ka sake ta kana rashin lafiya za ta ta gadon mutane maza da yawa. Ka ce wai ina ta samu wannan? Ga san duk akwai mazan da ta yi su wani duk sun ta kita suna rashin lafiya, kuma a rashin lafiyan da ta kale su a kanta ba su warke ba suka rasu, to sai ta ci gadon su. Amma in dai sun warware ba ta ci za ta ci gadon su ba, ba ita ba wannan. Kuma wannan hukuncin wanda ya fara yin shi Sayyidina Usman ne. Ya ga Abdurrahman bin Auf yana da kuɗi, yana da cikin masu arzikin sahabbai. To kuma ya fara rashin lafiya sai ya saki matar shi, sai ya rasu, sai sahabbai ba su gane ba. Sayyidina Usman shine amirin mu'minin da bai gane ba, sai ce aje a faɗa ma sahabbai ya suke gani. Sai shawara da shi da sahabbai cewa ga fashi nan Abdurrahman bin Auf shi na cikin masu arziki, masu dukiya, to yanzu ya saki matar shi yana rashin lafiya, kuma akan rashin lafiyan ya rasu, ya kuke gani, shin za ta ci gadon shi ko za ta ci ba? Sahabbai suka ce ina, ta zo sai ta ci gadon shi. Ta gama shan wahala da shi, ta yi ɗawainiyan shi, wani ya je na gaggaga mutuwa ya ce to da shi gidan mahaifinki na. Sahabbai suka ce sai fa ta ci gadon shi. To wanke kafanta ta zo ta ce to gadon mijinta. To da sake ta yana rashin lafiya ne, alamar mutuwa ne, to kuma wannan kaya ka ne kar ta ci gadon ka. Saboda haka malamai suka ce sai ta, sahabbai suka ce ta dawo ta ci, ya ba ta gado ran da ake ba sauran matan. Hakan shine farko.